إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma gashi Allah ya sake sada mu da ku a cikin darasinmu na Hidayatul Qur'an, inda muke kawo aya mu tattauna ayan da bayanin da malamai magabata suka yi akan ayoyin. A darasin da ya gabata mun ji cewa kafirai manyan mujirmai shugabannin Makka sun yi wani wato tsokaci cewa su ba za su yi imani ba har shi an ba su irin abin da aka ba manzannin Allah, inda suke cewa lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Ba za mu yi imani ba, ba za mu taɓa imani ba da kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama har she mu ma manyan gari an ba mu irin abin da aka ba manzannai na Allah. Aka ce a cikin sababin nuzul an ce wanda ya faɗi wannan maganan shine Alwalidu ibn al-Mughira, shine wanda ya faɗi wannan maganan. Yake cewa law kanatin nubuwatu haqqan, inda annabci gaskiya ce, la kuntu aula biha min Muhammad, da ni na fi cancanta in zamo ba annabi ba Muhammadu ba, li'anni akbaru minhu sinnan, saboda na fi shi yawan shekaru, wa aktharu minhu malan, na fi shi tarin dukiya, wa waladan, na fi shi yawan 'ya'ya. So kaga shi wannan kafirin abinda ya auna samun manzanci da shi shine kasancewan mutum shine mai yawan shekaru ko yana da tarin dukiya ko 'ya'ya. Bai san hikiman Allah wurin aiko da manzannai. Akwai waɗanda su dama Allah ya riga ya halicce su, ya gina musu rayukansu da zuciyansu ta wurin halitta tana iya karɓan manzancin Allah da saƙo na Ubangiji kuma ta isar irin yadda Allah yake so. So manzanci da annabci kafirai suna wato auna shi ta hanyar duniyanci, ta hanyar yawan shekaru ko hanyar tarin dukiya da wani abin duniya, wanda ba haka ba ne. A wancan ayi karatun da ya wuce mun ji cewa Allah ya yi musu raddi. Allah ta'ala ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata ko risalatihi, Allah shine masanin inda ya dace ya sanya manzancinsa. A cikin wannan raddi akwai nuna daraja da ɗaukaka da fifiko na masoyinmu, shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta inda ya tabbata shine inda ya fi cancanta a saka manzanci da annabci, ba inda wa'annan kafiran Makka suke ganin cewa ya dace ba. A wannan kaulin kenan aka ce Walidu ibn al-Mughira shi ya faɗi wannan magana. A wasu ayoyin kuma za mu ga cewa waɗanda suka faɗi waɗannan maganganun suna da yawa, ba Walid ibn al-Mughira kawai ba ne, wanda manyan mutanen Makka a lokacin, manyan mushirkai, shagabanni na mushirkai, kowannensu ya yi irin waɗannan maganganun, ko kuma duk sun tattaru sun yi wannan irin wannan magana, ta inda suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ta'ala ya ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, suka ce ina ma da za a saukar da Qur'ani a ba da manzanci ga wani babban mutum daga cikin alƙaryu biyun nan, suna nufi Makka da Ta'if. Suna nufi a ɗauki wannan manzancin a ba wani babba manyan gari, shagabanni daga cikin shagabannin Makka ko daga cikin shagabannin Ta'if. To wannan Allah ya bayyana, bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana a cikin tsarinsa na halittar duniya da mutanen cikin duniya, ya sanya mu kowane ba annabi kishiyoyi da abokan gaba da masu faɗa da shi, waɗanda kuma su ne manyan gari masu jagorantar al'amura na duniya. Ba komai kuma ke sa su yin wannan ba, Saboda ganin cewa kamar da Walid ibn al-Mughira yake cewa na fi shi yawan shekaru, suna ganin su ne manya a shekaru. Sun manta cewa Allah madaukakin sarki shi ya halicce su kuma shi ya ba su yawancin rai har suka kai wa'annan shekarun. Maimakon da wannan ni'ima da Allah ya musu su tarbi wannan ni'iman da karɓan saƙon Allah in ya zo ko ta wurin waye. To amma su nasu ma'aunin daban, mahanga daban, inda suke tunani daban, abinda suke ganin shine daidai daban da abinda Allah ya tsaranta lamurran shi. To shine Allah ya bayyana mana a karatun baya cewa kowane alƙarya Allah ya ce ja'alna li kulli nabiyyin, ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Ya kuma ce wa ja'alna kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Mun sanya ma kowane annabi makiya daga cikin miyagu na manyan gari, waɗanda suna muƙawama, suna jayayya, suna fito na fito da da'awa da kira da neman gyara da manzannai na Allah subhanahu wata'ala da annabawansa suke yi. Su waɗannan manyan garin a ko da yaushe, ko a wani gari ne, ko a wani zamani ne, ko a wata ƙasa ce, za ka ga manyan shugabannin ƙasan su ne mafi yawanci, mafi yawancinsu, ba dukkaninsu ba, mafi yawancinsu su ne waɗanda ke gaba da kira da da'awa ta musulunci ko da'awa ta gyara idan manzannai ko malamai suna yi. Saboda haka nan akwai jan hankali ga masu sauraro, mu yi hattara da wasu shugabannin, mu yi hattara da wasu manyan, saboda za su kai mu ne su baro. Idan aka je kiyama muka saura jin wa'annan maganganun wa'annan wasu wa'annan manyan, muka saura biye musu, ba don komai ba, su ba komai yasa suke wa'annan abubuwan ba, illa su tara abin duniya, illa su kare girmansu, illa su kare matsayinsu, illa su kare abin da suke ganin mutuncinsu. Ko da za su rasa lahira, su dai mutuncinsu zai tabbata, idan mulkinsu zai tabbata, idan girmansu zai tabbata, idan sarautansu zai tabbata, idan mukaminsu zai tabbata, to su sun yadda a yi hasarar lahira. Su kenan sun yadda a yi a hasarar lahira. Kai kuma da yake duniyan ma baka samu ba, lahiran kake nema, me zai sa kai ka biye musu, kai ka lalata lahiranka saboda su nasu neman duniyan nan? Mu yi hattara sosai, saboda ayoyi sun tabbatar mana da cewa idan aka je kiyama, shugabanni da raunana, mana mabiyansu, za a rinka zage-zage ana gaddama. Wayannan su ce ku kuka batar da mu, wayannan suka ce a ba mu muka batar da ku ba, ku dai kuka biye muna. Za a yi ta wannan jayayya. Saboda haka kakka bata ma kanka lokaci, dan uwana mai sauraro, yar uwata mai sauraro, kakki bata ma kanki lokaci ta wurin neman gina duniyan wasu da rusa lahiranki, ta wurin neman gina duniyan wasu da rusa lahiranka. Duk lokacin da zaka ga wasu manya suna fafatukan tabbatar da wani abu, suna adawa da malamai ko suna da adawa da da'awa ta musulunci, zama za ka yi, zama za ki yi, ki yi tunani, ki yi lissafi, wanne ne, meye manufa, meye manufan wa'annan manyan? Suna son a yi gyara cikin kiran ne, a kira mutane kan hanyar Allah, ko kuma a'a suna ƙoƙarin su kashe kira zuwa ga hanyar Allah, suna ƙoƙari ne su kashe addini don su su tara ma kansu girma, saboda su su zama su ne masu faɗe a ji. Mu mai da hankali kan irin wa'annan. To mun ji dai Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa haka Allah, haka shi Allah ta'ala ya tsaranta duniyan, ya bayyana mana kuma bai ɓoye mana ba. Allah ya ce liyamkuru fiha. Allah ya aje wa'annan irin wa'annan shugabanni ne don su rinka makirci, suna shiga cikin duhu, suna silalewa, suna ƙoƙarin shirya ma da'awa da masu da'awa da masu kira zuwa ga Allah makircin yadda za su yi su karya su ko su rusa su ko su dakatar da su ko su cutar da su ta duk wata hanya da suka samu dama su yi. Wannan kuma ba komai ke janyo wannan ba illa hassada. Hassada shine babban jagoran da ke sa ke jan wa'annan mutanen zuwa ga adawa daga masu ainihin annabci. Mun ji maganar Walid ibn al-Mughira wanda yana tattare da hassada cewa ai na fi shi yawan shekaru, ai na fi shi tarin dukiya, na fi shi yawan 'ya'ya, saboda haka ni ya fi dacewa. A'a, bai yiwuwa Allah ya tattara komai kai ya baka, sai ya baka yawan shekaru, sai ya ba wani ilimi, sai ya baka yawan shekaru ya ba wani arziki, ya baka yawan shekaru ya ba wani yawan 'ya'ya, ya baka yawan shekaru ya ba wani mutunci, ya baka dukiya ya ba wani sarauta. Haka Allah subhanahu wataala ke raba kyautan shi. Bai yiwuwa Allah ya tattara komai kai ya baka. Ɗaya ne Allah ya musu irin wa'annan, irin su Annabi Suleiman, Allah ya bashi mulkin, ya bashi dukiyan, ya bashi annabcin, ya bashi, ya bashi, ya bashi. Wasu kuma Allah ya ba su annabcin, Bai ba su dukiyan ba, amma ya ba su daraja a lahira wanda ya fi na irin nasu Annabi Suleiman, kamar irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka suke cewa ba za mu yi imani ba hashe mu ma mun samu irin wannan matsayin, hashe mu ma mun samu irin wannan darajar. To waye gaya muku cewa Allah haka yake rabon shi? Waye gaya muku cewa Allah haka yake ba da manzancin shi? Kawai dan mutum ya zo, eh, ni na dace a ban manzanci, sha Allah ya bashi manzanci. Allah ya musu raddi, Allah ya ce Allahu a'lam haythu yaj'alu risalatihi. To wannan ayan gaskiya ta bayyana mana cewa su wa'annan mushrikan faɗin su ne cewa ba za su yi imani ba shi an ba su abin da aka ba manzannan Allah. Ku ji magana fa, wai abin da aka ba su annabawa da aka ba annabawa da manzannin Allah, irin wannan shi an ba su sannan su yi imani. To yanzu ba ma annabawa sallallahu alaihi wasallam suka ce a ba su irin abin da aka ba shi ba fa, a'a, a ba su abin da aka tattara wa manzannai gaba ɗaya su a ba su. Wannan irin magana ne. Ina ma da ku ce a ba ku irin abin da aka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su tsaya nan ba, a ba su irin abin da aka ba manzannai. Allah ya ba su irin mu'jizozi da ayoyin da ya ba annabi Nuhu, ya ba su irin mu'jizozi da ayoyi da ya ba annabi Ibrahim da su annabi Musa, ya ba su irin mu'jizozi da ya sa hannu annabi Isa na rayar da matattu da sauransu. Sannan ya ba su irin mu'jiza da littafi irin wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo, wanda shine Qur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce musu a'a, ba haka lamarin yake ba. Inji Ibn Kathir ya ce da suka ce lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, Ibn Kathir ya ce a nan suna nufi hatta ta'tina al mala'ika, hashe mala'iku sun zo mana min Allah bi risala, sun zo mana da manzanci daga wurin Allah, kamar yadda yanzu suke zuwa ma sauran manzannai. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Allah ta'ala yake cewa waɗanda ba sa kaunan haɗuwa da mu, ma'ana kafirai, suke cewa da ina ma da a saukar mana mala'iku su zo mana da littattafai, su zo mana da wahayi kamar yadda suke zuwa ma manzannai, ko kuma mu ga ubangijinmu mahalicinmu shi ya zanta da mu ya ce muna ai shi ne Allah kaza kaza mu bauta mishi. Kamar irin maganan da bani Isra'ila suke ce ma Annabi Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahar, ba za mu yi imani da kai ba har she mun ga Allah kuru-kuru, ga mu gashi idanunmu da fuskan shi muna ganin shi. To irin haka dama Allah ya riga ya bayyana mana cewa cikin kamar da cikin suratul Muddathir suke cewa bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Allah ta'ala yake cewa ai kowane ɗaya daga cikin manyan kafiran nan suna son da a bashi littafi wanda yake gashi nan an bayyana shi gashi fili, a bashi nashi littafin, a bashi nashi shari'an, a bashi nashi manzancin. Ba haka ake yi ba tun farkon tsari, ba haka Allah ya tsaranta ba. Ko annabawan da suka wuce ba, Allah ba wai ya rarraba wannan littattafan da annabawan suka kawo ne ba mutanen su ɗaiɗaikun su ba. A'a, wa inna littafi ɗaya ne ake ajiyewa, shine tsari, shine constitution, shine doka na Allah subhanahu wataala wanda halitta za su bi kai su samu abin da suke buƙata a ranar gobe kiyama. Shine Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan raddin, ya nuna musu cewa manzanci ba a samun shi da ƙoƙarinka da aikinka da koyon ilimi. Ba ilimi ne da ake zuwa koya ba, ba wani abu ne da ake zuwa a samu da dukiya ba, ba wani abu ne ake samu da yawan shekaru ba. Wa inna ma Allah yana ba da manzanci ne ga waɗanda halittansu take kubtacciyar halitta, sa'annan kuma zukatansu ta tsarkaka, tana da ƙarfi na muwajaha, na fuskantar irin ƙalubalen da za su fuskanta duka a lokacin da suke da'awa. Sa'annan kuma irin waɗanda dama suna da tarihi na asalin suna da kyau, suna da tarihi ingantacce mai kyau. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya musu ainihin narkon azaba. To gaskiya wannan ayan ta karantar da mu ababa da yawa, wanda daga ciki manzanci da annabci kyauta ce da Allah subhanahu wataala yake ba da ita ga wanda ya amince da shi, ga wanda zuciyan shi ta yi daidai da ta karɓi wannan saƙon. Sa'annan kuma yana da ƙarfin jure ma abin da zai iya biyowa baya na gwagwarmaya da ainihin ƙalubale da ke cikin yaɗa wannan manzancin. Amma ba wani abu ne da yake ana samun shi kamar yadda ake samun makamai ko darajoji na duniya ba, wanda ake samun ɗaukaka kan mutane da iko a kansu.
Ba wani abu da ake samu da dukiya ba. Manzanci ba wani abu ne da ake samu da dangantaka ba. Haka manzanci ba wani abu ne da ake samu don mutum yana da mabiya, don mutum, a'a, ba kuri'a ake ba, ba vote ba ne. Saboda haka ba komai ya wajaba akan mutane ba illa yin imani da ainihin abin da annabawa suka zo da shi. Wannan shine wajibinmu. Amma ba wajibinmu ne kowa na son shi ma shi an bashi annabci ba, saboda annabcin annabawa tana tabbace ne a bisa dalili wanda yake yankakken dalili, yanke, wanda baya bukatan ainihin, ba iya tunkaran wannan dalilan. Sannan kuma suna zuwa mana da manya-manyan mu'ujizozi wanda yake sun keta ma ainihin al'ada. Saboda haka abin da ya fi shahara dai a wurin tafsirin wannan ayan, kamar yadda malamai suka ce, anna zu'ama a Makka, cewa shagabannin Makka, manyan gari a Makka, aradu an tahsula lahum an-nubuwa war risala, sun so su ma su samu annabci da manzanci, kama hasalat li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ta tabbata a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa an yakunu matbu'in, wa an yakunu matbu'ina la tabi'in, kuma sun so ne su su zamo waɗanda za a rinka bin su, ba waɗanda su za su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa: faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Duk wanda Allah ke nufin ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil Islam, sai ya buɗe zuciyarsa, ƙirjinsa ga musulunci. Wa man yurid an yudillahu, duk wanda Allah ke nufin ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayiqan harajan, shi ya sanya ainihin ƙirjinsa ko zuciyarsa ta zama dayiqan, kuntatacciya, harijan ko harajan, wanda take da damuwa, take da matsuwa a cikin zuciyarta, ka annama yas'adu fi sama, tana jin kunci, ka annama yas'adu fi sama, ka ce dai mai shi yana fama ko ƙoƙarin hawa daga sama ne. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa, kamar yadda Allah yake sa musu, ya sa musu suke jin wannan kunci a zuciyarsu, haka Allah ke sanya kazanta alal ladina la yu'minun, ga waɗanda ba su imani. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, wannan tafarkin ubangijinka kenan madaidaici. Qad fassalna al-ayat, lalle mun fayyace ayoyi, mun bayyana su, liqaumin yadhakkarun, ga mutane waɗanda suke samu, suke gargado. Ibn Sa'di yana cewa a nan, yaqulu ta'ala, Allah ta'ala yana ce, yana magana mubayyinan, yana bayani li ibadihi, ga bayinsa, yana musu bayanin alamatar sa'ada, alamat sa'adat al-abd wa hidayati, alamar daɗin kan bawa da kuma shiryarsa, wa alamat shaqawatihi wa dalalihi, da alaman mugun kansa da batansa. Anna man sharha sadrahu lil Islam, cewa wanda aka buɗe zuciyarsa ga musulunci, ma'ana ittasa'a, zuciyarsa ta yalwata, wanfasaha, ta buɗe, fastanara bi nuril iman, ta haskaka da hasken imani, wa hayya bi dawil yaqin, ta kuma rayu da ainihin kyalli na yakini, fatma'annat bi dhalika nafsu, zuciyarsa ta samu nutsuwa da haka, wa ahabba alkhaira, kuma yana son alkhairi, wa tawwa'at lahu nafsuhu fi'lu, ainihin son aikata alkhairin tana masa daɗi a rai, mutaladdidan bihi ghayra mustasqil, yana jin daɗin aikata alkhairi, baya jin nauyin aikata alkhairi. Fa inna hadha alamatu anna Allah qad hadahu, wannan alama ce da ke nuna cewa Allah madaukakin sarki ya shiryar da wannan mutumin. Wa manna alaihi bit tawfiqi, Allah ya mai baiwa na gamuwa da katari, wa suluk aqwam tariq, da kuma shiga mafi daidaitan hanya. Wannan bayanin malam na nuna cewa Duk wanda Allah ya shiryar da shi, yana sa zuciyarsa tana karɓan imani, tana karɓan da'awa, tana karɓan wa'azi, tana jin daɗin sauraron wa'azi, tana jin daɗin sauraron karatu, tana jin daɗin yin karatun, sa'annan kuma tana jin daɗin aikata alkhairi, ba ta jin nauyin irin wannan. Amma duk wanda ka samu kanka kai ne in kana jin wa'azi, ko in ka ji wa'azi ranka ya ɓaci, zuciyanka ya kunci, in ka ji in ana hutuba ka damu, duk baka jin daɗi, baka iya aikata alkhairi. Duk wanda ka samu kanka irin wannan, ko kaga yana da irin wannan halin, wannan shi kuma alama ce da ke nuna cewa Allah bai shirar da shi ba. Shine malam ya ci gaba da cewa wa inna alamata man yuridillahu an yudilla, alamar da ake gano wanda Allah subhanahu wataala yake nufin ya batar da shi, annahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan, Allah na sanya kirjinsa ya zamo mai kunci da damuwa, ai fi ghayati dhiq an al-iman, tana cikin matuƙa da makura na ainihin kunci daga barin imani, wal ilm wal yaqin, da neman ilimi da yaqini. Qad inghamasa qalbuhu fi shubuhat wash shahawat, zuciyarsa ta wato ta nutse a cikin shubuhohi na rikice-rikicen aƙida da rashin fahimtar gaskiya da rashin bin jin gaskiya da karɓanta da kuma shawace-shawacen duniya. Ya fi karkata zuwa ga abin neman abin duniya kan neman abin lahira. So nan jan hankali ne ga duk musulmi, duk musulmin da ka ga ko ka samu kanka ka fi jin daɗin aikata sharholiya da ababen duniya da shagala da abin duniya, to wallahi kai hattara, alama ce da ke nuna ba haske a kiyama. Amma duk mutumin da ka samu kanka kana son karatu, kana son jin karatu, kana son wa'azi, kana son jin wa'azi, kuma kana aikata alkhairi, kana son aikata alkhairi, wannan alama ce da ke nuna kai mai daɗin kai ne ko alahira. Alama ce da ke nuna kai mai daɗin kai ne ko ainihin a kiyama. Malam ya ce fala yasilu ilaihi khair, zaka ga wanda Allah ke nufin batar da shi, zuciyarsa alkhairi baya kaiwa gare shi. La yansharihu qalbuhu li fi'l alkhair, zuciyarsa ba ta buduwa ga aikata alkhairi. Duk lokacin da zai aikata alkhairi yana jin kunci, yana jin damuwa. Kai wani lokacin ma ba shi zai aikata ba, ko wani zai aikata alkhairin yana ƙoƙarin hana mai shi, a'a ka yi, a'a ka ƙyale, ai ba shi ka bayar ba, addini nan ana ta taimako, kullun kai kuɗin ka kana taimaka ma addini, kullun kai lokacin ka lokaci ne na karatu, lokaci ne na kaza, haba ba za a yi ta baki ta ba karatu ba. To wanda kaga shi ma yana kusa da kai yana baka irin wannan shawarar, shi ma kai hattara da shi, irin abokan nan ne masu batarwa. La yansharu qalbu li fi'l alkhair ka'annahu min diqihi, ka ce shi irin wannan mutumin saboda kuncin zuciyarsa, wa shiddatihi yakadu yas'adu fi sama, ya kusa ya hau sama. Wannan ayan da Allah subhanahu wataala yake nuna kuncin wanda Allah ya batar da shi, kuncin zuciyarsa tana masa kamar wanda zai hau sama, saboda ainihin halittar mutum Allah bai yi shi mai fuka-fuki yana iya tashi sama ba. To duk wanda saboda kuncin rayuwa ko kuma kuncin halin da yake ciki, saboda kunci kaman wato har numfashin shi na ɗaɗɗaukewa kamar wanda zai hau sama. Saboda malaman kimiyya suka ce duk lokacin da mutum yake ƙara haurawa sama, zai rinka jin oxygen ɗinsa ko iskan da yake shaƙa yana ragewa, saboda haka zai rinka samun kunci a wurin numfashi. To haka ne wanda Allah ya batar da shi, shi ma yake jin kunci a zuciyarsa lokacin da zai aikata alkhairi. Allah ta'ala ya ce kamar yadda Allah ya sanya ma zukatansu irin wannan kuncin, haka ne Allah ke sanya kazanta a cikin zukatan waɗanda ba su imani. A cikin wannan ayan inda Allah ta'ala yake cewa yaj'al sadrahu dayiqan harajan, Ibn Kathir yana karanta shi dayiqan bitakhfif, dayiqan, sannan jumhurul qurra suna karantawa dayiqan. Haka Nafi yana karanta harijan maimakon harajan a kira'an jumhur. Sa'annan yas'adu, Ibn Kathir yana karanta shi yas'adu bitakhfif, sa'annan an karanta shi yas'adu, sa'annan kuma ana karanta shi yas'adu, thalathu qira'at. Sa'annan siratu, Qumbul yana karanta shi bisin, sirat. Allah subhanahu wata'ala da ya ce yashrah sadrahu lil islam, malamai suka ce yuwassi'uhu liqabulil iman wal khair, Allah na buɗe zuciyarsa ga karɓan imani da ainihin alkhairi. Aw yaqdhifu fi qalbihi nuran, ko kuma Allah na saka wani haske, Allah na saka wani haske a cikin zuciyarsa, fayanfasihu lahu qalbu, shi zuciyarsa ta buɗa ta karɓi wannan hasken.
Kama warada fi hadith, kamar yadda ya zo cikin hadisi, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ruwayan Abdurrazzaq daga Abi Ja'far, ya ce wa su'ila an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an hadhihi al-aya, game da wannan aya, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Qalu, sahabbai suka ce, kaifa yashrah sadrahu, yaya Allah ke buɗe zuciyan mutum ya Rasulullah? Suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qal, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nurun yuqdhafu fihi, haske ne da ake sakawa a cikin zuciyan wanda Allah ke shirar da shi. Fayansharihu lahu wa yanfasih, shi zuciyan ta buɗa ta karɓi wannan hasken. Qalu fa hal lidhalika min amara? Shi suka ce, ya Rasulullah, akwai wata alama da za a gano wannan, yu'rafu biha, da za a gano ta? Qala, sai ya ce, al inabatu ila daril khulud, komawa zuwa ga gida ta tabbata. Ma'ana mutum zai mai da himmansa ga baki ɗaya shine aikata ayyukan da zai je ya ci moriyarsu a lahira. Wata jafi an daral ghurur, da ainihin guje ma gida na rudu, wato duniya kenan. Wal isti'dad lil maut qabla liqa'il maut, da kuma tanadin haɗuwa da mutuwa kafin a haɗu da mutuwa ɗin. Zaga mai shi yana aikata aikin alkhairi na abin da zai samu lada ko alkhairi ko kyakkyawan makoma a gobe kiyama. To wannan shine wanda Allah ya buɗa zuciyarsa. Wannan ayoyin da Allah subhanahu wataala ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, malaman tafsiri suka ce munasabar wannan ayan wato ci gaba ne da munakasha da tattaunawa da Allah subhanahu wataala yake yi na bayyana mummunan matsayar mushrikai da irin ta'annutin da suke yi, da kuma Allah subhanahu wataala raddin da yake musu da ɓata hujjojinsu da shubuhohinsu. So a nan ayan tana yanke al'amarin na cewa su ba su cancanci yin imanin ba, kuma ba masu shiri, wato ba su shirya kansu na karɓan imani ba, ba su shirya kansu don karɓan imani ba. Kamar audaha fil ayati sabiqa, kamar yadda Allah ya bayyana mana a ayoyin da ta gabata, annahum ghairu ahlil lin nubuwwa, cewa su ba su cancanci samun annabcin ba, ba su cancanta a ba su annabci ba. Shine wannan ayan kuma Allah ya ci gaba da ce mana bayanin cewa ko musuluntan ma ba su cancanta su zamo musulmai ba. Wala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala bayyana akan kowane irin hali aka biyo da su, su samun shari'a ko annabci ba ainihin abin da suka cancanta ba ne. Allah ya bayyana mana cewa hanya ta gaskiya ta bayyana ga dukkan mai basira. Sa'an nan tsari na daidaito shine hanyar Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya aiko annabawa a kai, shine cewa hadha siratu rabbika mustaqima. So wannan ayoyin da suka wuce, wannan ayoyin guda biyu, suna bayyana mana cewa mushrikai za su haɗu da irin sakayya na taurin kan kai da suka yi ma da'awa na musulunci da annabi sallallahu alaihi wasallama. Nan kuma Allah subhanahu wataala yana ƙara mana bayanin cewa al'amari na shiriya a hannun Allah yake. Saboda haka kai mai da'awa, don ba su karɓi da'awanka ba, kakka damu ba. Abinda za ka mai da damuwanka akan waɗanda kana kiransu, kana yi musu wa'azi, kana yi musu karatu, za ka ga karatun na bin bayan kunnin su ne, wa'azin na bin bayan kunnin su ne, ba su aikatawa a aikace, ba a ganin su, ba a ganin shi a ƙasa a cikin halayyansu ba. Saboda haka ba abinda zaka kuntata ma kanka ba ne, kana ɓacin rai, kana nuna damuwanka da matsuwa saboda mushrikai ko miyagu ko batattu sun kau da kai daga barin sauraronka. Domin wanda Allah subhanahu wataala ya yi masa muwafaka daga karɓan gaskiya, shi zuciyarsa na masa daɗi wurin karɓan gaskiyan da aikata gaskiyan da taimaka ma masu kira zuwa kan hanyar Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Shin wanda Allah ya ainihin buɗe zuciyarsa ga musulunci, shi yana kan haske ne daga ubangijinsa. Haka Allah subhanahu wataala kuma ya bayanin cewa waɗanda Allah ya shirar da su, lakin Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah shine wanda ya sa muku son imani, ya ƙawata muku son imani a zukatanku. So zaka ga wayanda Allah ya shirar da su suna son imani kuma suna son aikata alkhairi. Wannan shine alaman shiriya. Inji Ibn Abbas yake cewa Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yashrah sadrahu lil islam, ya ce yaqulu ta'ala, Ibn Abbas ya ce Allah ta'ala cewa yake yi yuwassi'u qalbahu lit tauhid, Allah na yalwata zuciyarsa ga karɓan tauhidi, la ilaha illallah, wal imanu bihi, da imani da Allah. Malamai suka ce wa hadha tafsirun zahirun maqbul, wannan tafsiri ne wanda ke zahirin tafsiri kuma abin karɓa ne. Ibn Abi Hatim shi ma ya rawaito, da Ibn Jarir shi ma ya rawaito, an Abi Ja'far, ga Abu Ja'far aidan, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hadhihi al-aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani game da wannan ayan, ya ce idza dakhala al-iman al-qalba, idan imani ta shiga zuciya, in fasaha lahu al-qalb, she zuciyan ta buɗe, wan sharah, tana jin daɗi. Qalu ya Rasulullah, she suka ce ya manzon Allah, hal lidhalika min amara, shin akwai wata alama da za mu gano imani ta ratsa zuciyar mutum? Qala na'am, sai ya ce eh, alama ita ce al-inabatu ila daril khulud, komawa zuwa ga gidana ainihin dawwama lahira, wata jafi an daril ghurur, da nisatan gida na rudu, wal istidad lil maut qabla al maut, da kuma tanadin mutuwa kafin mutuwar ta zo. Irin wancan ruwaya ce da Abdurrazzaq ya rawaito shi ma ta hanyar Abu Ja'far. Wannan hadisan, malamai suka ce wannan hadisan guda biyu sun zo ta hanyoyi daban-daban waɗanda suna ƙarfafa juna, saboda haka hadisi mai kyau ne. Malai ce wa ilqawa hadha an-nur yakunu fi mawdi'ihi, saka wannan hasken yana kasancewa a ainihin inda ya dace, fi nafsi allati hasunat fitratuha, tana kasancewa a cikin zuciyar da halittanta ta kyautatu, wa tahurat, kuma ta tsarkaka, wa kana fiha isti'dadu lil khair, a cikin wannan zuciya akwai tanadin karɓan alkhairi, wa mailun ila ittiba'il haqq, da kuma karkata zuwa ga bin gaskiya. Wa man fasadat fitratuhu bishirk, wanda fitrarsa ta halitta ta lalace da shirka, wata dannasat bil athami, ta kazanta da laifuffuka, yajidu fi sadrihi diqan shadidan, yana samun kunci mai tsanani a zuciyarsa, azilan lahu anil iman, wacce take janye shi, take taɓar da shi, take zamar da shi daga barin imani, ka an katiman lahu, tana rufe masa an nafazil khair, tana rufe masa hanyar aikata alkhairi. Mathaluhu ka mathali man yas'adu ila sama, kwatancin wannan irin wannan mutumin kaman kwatancin wanda ke ƙoƙarin hawa sama ne, fi tabaqatil jaw, a ainihin tabaka tabaka, ainihin matakai matakai na ainihin sararin samaniya, haythu yash'uru bi dhiqin shadidin fi tanaffus, ta yadda mai shi ke samun kunci mai tsanani a wurin numfashi, numfashinsa na daddaukewa saboda ƙarancin oxygen ko iska. Wa ka annama yuzawilu amran ghayra mumkin, zaka ga mai shi kamar da yana ƙoƙarin aikata abin da ba zai yiwu ba ne ya samu. Li'anna su'ud sama, saboda hawa sama, mathalun, ainihin karin magana ne ko kuma magana ce a fakaice ko a kaikaice, fi ma yamtana, cikin abin da bai yiwuwa a aikata, saboda tabi'an dan adam ba zai iya hawa sama ba, saboda Allah bai masa fuffuke ba. Wa kama yaj'alu Allahu sadra man arada idlalahu li faqdi isti'dadihi lil iman diqan harajan, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake sanya zuciyan wanda shi Allah ke son batar da shi, zuciyan ta zamo tara shi tanadin imani, tana mai kunci. Kadhalika yusallitu Allahu shaytan, haka Allah ke sakin shaydan, yake sake masa shaydan a kansa, wa ala amsalihi, akan kuma ire-iren shi wannan bataccen, mimman abal iman billahi wa rasulihi, na ga wayan irin wayannan da suka ki imani da Allah da manzon Allah, shi Allah ya saka musu da shaydani yana batar da su. Fa yughwihi wa yasudduhu an sabilillahi sabilil haqq, shi ga wannan shaydanin yana batar da shi, yana toshe masa bin hanyar Allah, hanya ta gaskiya. War rijis da Allah ta'ala ya ce kadhalika yaj'alu Allahu rijisa, rijis aka ce, inji Mujahid ya ce kullu ma la khaira fihi, duk abin da ba alkhairi a ciki sunansa rijis, duk abin da babu alkhairi a ciki ana ce masa rijis, kazanta. Au kama qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam shi kuma ya fassara ar-rijis a nan da cewa al-azab, azaba, ma'ana ya fassara ar-rijis da makoman laifi, ya fassara ar-rijis yani ta mahanga na abin da rijis din ke janyo ma mutum shine azaba. Min al-irtijas, asalin kalman daga al-irtijas ne, wa huwa al-ittirab, shine rashin tabbata a hali ɗaya. Wa qala az-Zamakhshari, Az-Zamakhshari ya ce ar-rijisu ya'ni al-khizlan, ma'anar rijis a nan shine tabewa, Wa man'ut tawfiq, da hana samun gamuwa da katari ko samun hana ma mutum katari. Allah ta'ala ya ce, wa hadha siratu rabbika mustaqima, wannan shine tafarkin Ubangijinka madaidaici. Wa hadha siratu rabbika mustaqiman, yani wannan shine wannan bayanin da muke maka, wannan Qur'anin da muka saukar maka shine tafarkin Ubangijinka mu'tadilan, madaidaici, musilan ila Allah, wanda take kai mutum zuwa ga Allah, wa ila dari karamatihi, zuwa ga kuma gida ta karamarsa. A cikin wannan ayan akwai raddi ga waɗanda ke ƙoƙarin wai a tattara addinan duniya duka su zamo awa addini ɗaya, waɗanda suke kira zuwa ga wahdatul adiyan. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cikin wannan ayan cewa wannan musulunci da muke kai shine tafarkin Allah madaidaici, shine hanyar Allah ɗaya madaidaici, kamar yadda ya faɗa a cikin wata ayan da yake cewa, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu. Duk wanda ya nemi wani addini banda musulunci, Allah ba zai karɓa masa ba. Duk wanda zai yi wato wata bauta a bisa wani tsari ba tsarin musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Saboda haka wayanda ke kiran cewa a zo a tattara addinai duka a maida aƙida iri ɗaya saboda duniya a zauna lafiya, wannan maganan ba gaskiya ba ce. Duk wanda ya ji irin wannan, to an hanya ce da shaidanun mutane suke bi na ɓatar da al'umma. Allah subhanahu wataala ya ce wannan Qur'ani, wato karatun da Qur'anin nan ya zo da shi, shiryan da ke kunshe cikin wannan Qur'anin, hadha siratu rabbika mustaqima, wannan shine tafarkin Ubangijinka madaidaici, shine miƙaƙƙen hanya. Saboda haka duk wata hanya da ba wannan ba, hanya ce da ba ta ɓulewa, hanya ce da take batar da mutum, hanya ce da take durmiyar da mutum. Saboda haka idan kana son shiriya, ba inda zaka samu shiriya sai a cikin musulunci. Su kuma waɗannan da suke ƙoƙarin wai haɗa kan addinai, ga malaman da Turawa suka aje su suna biyan su makudan kudade saboda kira zuwa ga wannan hanyar, su ji tsoron Allah, su ji tsoron makomansu, su ji tsoron ɗaukan laifin waɗanda za su batar da su ta bisa irin wannan kiran. Mutane kuma mu yi hattara ga irin wayannan kiraye-kirayen. Allah ya ce, wa hadha siratu rabbika mustaqiman, madaidaici, wanda an bayyana hukunce-hukuncen da ke ciki, an fayyace shari'o'i da dokoki da ke ciki, wa muyyizal khaira min shar, an bayyana wa mutane alkhairi a cikin wannan littafin, an bayyana musu sharri a cikin wannan littafin. Saboda haka wannan bayanin kuwa ba kowa ke amfani da wannan bayanin ba illa liqaumin yadhakkarun, ga mutane da suke wa'aztuwa. To shine Allah ce ga mutane da suke wa'aztuwa. Allah ya ce wa hadha siratu rabbika mustaqima, ai wannan musuluncin wanda Allah ke buɗe zukatan mutane, wanda Allah ya nemi yake son yake nufin shiryar da su, ya buɗe zuciyansu su karɓi musulunci, suna jin daɗin aiki a musulunci, wannan shine hanyar Ubangijinka. Hadha siratu rabbika, wannan shine tafarkin Ubangijinka, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da duk wanda ake zantawa da shi, da kai mai karatu. Amma wannan idafa aka ce idafatu tashrif, wannan shine tafarkin Ubangijinka kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wataala ubangijin kowa ne, ga wanda ya bi, ga wanda bai bi ba. Allah ubangijin kowa ne, shine mahaliccin kowa. To amma sai ya ware Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tafarkin Ubangijinka ne kai. Wannan a cikin wannan ayan, a cikin wannan wato yanki na aya, akwai bayanin daraja da girma da ɗaukaka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta yadda Allah ya danganta kasancewa shi ubangiji ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan hanyar ita ce hanya ta Allah subhanahu wataala ya yarje ma mutane su bautata masa a bisa tsarin wannan hanyar. Sa'annan ya ƙara tabbatar mana da wannan maganan da cewa mustaqiman, halin kasancewa wannan hanyar madaidaici ne, babu karkata a ciki, babu ainihin kwane-kwane, babu ainihin bauɗe-bauɗe a cikin wannan hanyar. Li'anna siratallahi ta'ala la yakunu illa mustaqima, saboda hanyar Allah subhanahu wataala ba yadda za a dai ta zama madaidaiciya. Amma duk da haka sai ya ƙara mana da cewa madaidaiciya ce wannan hanyar. Saboda haka duk wanda ya kauce ma hanyar Allah, musulunci wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, to lalle ya bauɗe ma hanyar Allah kuma ya ɓata. Wa ghayruhu min as-subul mu'wajjun munharif, sauran hanyoyi wanda ba ta hanyar Allah ba karkatacciya ce kuma ainihin mai batarwa. Kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Imam Ahmad da Tirmidhi da suka rawaito ta hanyar Sayyidina Ali, A wurin bayanin Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa game da Qur'ani, yana cewa huwa siratullahi almustaqim. Qur'ani shine tafarkin Allah madaidaici. Qur'ani shine tafarkin Allah madaidaici. Duk wanda ya nemi shiriya ba a cikin Qur'ani ba, to ya bata. Wa hablullahi almatin, shine igiyan Allah mai ƙarfi mai ƙwari. Wa huwa dhikrul hakim, shine ambato mai hikima, wan nurul mubin, da kuma haske mabayyani. Allah ya ce mun bayyana ayoyi, mun fayyace ta, mun yi ta dalla dalla. Abinda mutane ke buƙata a cikin rayuwarsu dukka mun bayyana musu a Qur'ani. Abinda mutane ke bukatan su sani na lahira duka mun bayyana musu. Halayya na ƙwarai mun bayyana shi a Qur'ani, miyagun halayya mun bayyana shi, aƙidu na gaskiya mun bayyana su. Duk abin da mutum ke buƙata na aƙida, na ibada, na halaye, duka Allah ya bayyana mana shi a cikin Alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi mana sharhinsa a aikace, ya yi mana sharhinsa da bayanansa. So idan mutum ya ce ba zai bi hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyarwansa ba, to lalle ba mu san wani irin koyarwa zai bi ya kai shi zuwa ga cimma nasara a ranar tashin kiyama. Allah ta'ala ce mun bayyana ayoyi ga mutanen da yake suna da fahimta, suna da hangen nesa, suna da basira, sannan kuma suna ainihin hankaltan abin da Allah ke nufi da su. Wannan ayan da Allah ta'ala ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wannan ayan tana nuna tabbatar da nufin Allah subhanahu, tabbatar nufi, wato tana nuni zuwa ga tabbatar da nufin Allah madaukakin sarki a wurin shiryar da mutum da ya masa gamo da katar da imani da ainihin gaskiya da alkhairi. Da wannan ayan ne Ahlus sunna suka yi, wato Ahlus sunna sun yi riko da wannan ayan a wurin bayanin cewa anna dalal wal hidayata min Allah ta'ala, cewa da batarwa da shiryarwa daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ai bi khalqihi wa ijadihi, Allah shike halittan ainihin shiryan da batan gaba ɗaya. Bi ma'ana anna al-abda qadirun ala al-iman, ma'ana bawa yana iya imani, wa qadirun ala al-kufr, kuma yana da ikon yayi kafirci. Fa qudratuhu bin nisbati ila hadain al-amrayn, kudiran bawa, ikon bawa dangane da wannan al'amura guda biyu, bata ko shiriya, hasilatun ala sawiya, tana samu, wato tana samuwa ne daidai wa daida. Allah ya masa yema bawa halittan ainihin zuciyan da tana iya bin alkhairi, tana iya bin sharri, kuma ya bayyana mana alkhairin, ya bayyana mana sharri. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafur. Mala ya ce wa thabitul muqarrar al maqtu'u bihi, abin da yake matabbaci wanda yake an yanke magana akai, anna ma anta alaihi ya Muhammad, cewa abin da kai kake kai, kai Muhammadu, wal mu'minuna, da wanda suka yi imani da kai, bika, huwa siratullahi almustaqim, shine tafarkin Allah madaidaici. Ai dinu rabbika, addinin Ubangijinka, la ijaja fi, babu karkata a ciki. Walil mutadhakkirina ayatullah, haka kuma ga waɗanda ke ainihin amfana da ayoyin Allah suke gargaduwa da shi. Wal mutadabbirina barahinahu bi uqulihim, waɗanda ke lura da hujjojin Allah da hankulansu. Wal mu'minina al mu'tabirina al muntafi'ina bil ayat, da mu'minai masu lura da hankalta da amfani da ayoyi. Darus salam, suna da gidan aljanna, suna da gidan aljanna a inda rabbihim, a wurin Allah subhanahu wata'ala, ainihin ubangijin su mahalicci. So ina jin nan za mu sa aya a cikin wannan karatu na yau. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai ya sa mana a mizani, ya ba mu ladan shi. Wayanda suka yi ƙoƙari da mu, mahaifa da malamai, har muka kai ga wannan irin wannan karatun, su ma Allah ya saka su a cikin lada. Ba zan manta da ainihin babban malami na, malamin mu gabaki ɗaya, Dr. Ahmad Bamba. Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahma, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Gaskiya na lazimci malam, ina jin daga tun 1996 zuwa 1999, wurin shekara 3 kenan, a lokacin ana karatun Sahih Bukhari. Malam yana daga cikin waɗanda ya ainihin samin ƙwarin gwiwa na lalle lalle mu je mu yi karatun jami'a. So Allah ya ji kanshi da gafara. Malam uba ne mai nasiha, mai nufin alkhairi ga kowa, malami ne mai tarbiyya, malami ne mai ainihin renon almajirai, wanda yana da almajirai da dama ire-irenmu da ma waɗanda suka fi mu, waɗanda ya rene su, ya ainihin ƙarfafa su wurin kasancewan Sun koyi addinin Musulunci, sun yi karatu, sun yi ilimi, sun ci gaba da yadawa. Babban abin da na karanta a wurin malam shine wasatiyyansa a wurin da'awa. Malam yana da wasatiyya a wurin da'awa, kuma wanda yake babu tsoro a ciki, babu ɓoye gaskiya a ciki. Muna roƙon Allah abin da ya gabatar ma wannan al'umma ya zama masa haske da samun aljanna. Allah ya masa duk abin da yake ma mutanen kirki, haɗa shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kokari da yayi na yaɗa sunna da addinin Musulunci tsawon shekaru, Allah kaka sa aikin shi je a banza, Allah ka sa masa a mizani, Allah ka gyara bayansa. Abin da ya bari kuma na alkhairi, Allah ka wakilta ma wannan alkhairin waɗanda za su ci gaba da aikata wannan alkhairin. Ma'aikatan wannan gidan talabishin kuma muna muku addu'a, Allah saka muku da alkhairi. Babban darakta mai mallakan wannan gidan talabishin da ya ba mu dama muke yada addinin Allah, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi, ya sa a mizani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.